Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 23. Yadda ake yin sallah. Da farko sai ka fuskanci alƙibla, saitin inda Ka'aba take. A nan arewacin Najeriya ana cewa gabas, domin nan ne saitin inda Ka'aba take daga nan. Sai a yi iƙama, ga yadda lafazinta yake. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya alal salat, hayya alal falah, qad qamatus salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sai ka ɗaga hannuwanka daidai kafaɗinka ko kuma daidai kunnuwanka, sai ka yi kabbara, wato ka ce Allahu Akbar. Sai ka ɗora hannunka na dama akan hannunka na hagu a ƙirjinka, wato ƙabalu, ko kuma ka sake su, sadalu, duk wanda ka yi daidai ne. Sai ka yi karatun buɗe sallah, a asirce ake yin ta. Ita ce, Subhanakallahumma wa bihamdika, wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka, wa la ilaha gairuka. Sannan a karanta Fatiha zuwa ƙarshenta, sannan a karanta abin da ya sawwaka daga Alƙur'ani, sura ko wani sashi na sura daga Alƙur'ani. Sai a yi kabbara, Allahu Akbar, a yi ruku'u. A cikin ruku'un ana karanta Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, gwargwadon abin da ya sawwaka. Sai a ɗago daga ruku'un ana faɗar sami Allahu liman hamida. Idan an ɗago an tsaya kafin a tafi sujjada, sai a ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu. Sai kuma a yi kabbara, Allahu Akbar, a yi sujjada, ana faɗin subhana rabbiyal ala wa bihamdihi a cikin sujjada, gwargwadon abin da ya sawwaka. A lura cewa sujjada ana yin ta ne akan gaɓoɓi guda bakwai: goshi tare da hanci, tafuka biyu, gwiwoyi biyu da kuma ƙafafu biyu. Sai a yi kabbara, Allahu Akbar, a ɗago daga sujjada, a zauna akan ƙafar hagu ko kuma ɗuwawun hagu, a ɗora tafuka akan cinyoyi ana faɗin rabbi gifirli ko kuma Allahumma gifirli. Sannan a yi kabbara, Allahu Akbar, a koma sujjada ta biyu, ana faɗin subhana rabbiyal ala wa bihamdi a cikin sujjada, gwargwadon abin da ya sawwaka. Sannan a yi kabbara, Allahu Akbar. Idan an zauna kaɗan kafin miƙewa raka'a ta biyu, ba laifi. Ana kiran wannan ɗan zaman kaɗan jalsatul istirahati. Sai a sake kawo raka'a kamar yadda aka yi a wannan ta farko. Amma idan an ɗago daga sujada ta biyu a raka'a ta biyu, sai a zauna kamar irin zaman da aka yi na ɗagowa daga sujada ta farko. A ɗora hannaye akan cinyoyi, sannan hannun dama a yi nuni da ɗan yatsa manuniya, a yi karatun tahiyya a wannan zaman. Karatun tahiyya shine: Attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadullahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Haka ya zo a Muwatta Malik, lafazin Umar bin Khattab. Idan sallah mai raka'a biyu ce kamar sallah asuba, sai ka cika shi karatun tahiyya a nan da salatul Ibrahimi. Shine kamar haka: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Sai kai sallama, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma ka yi sallama ɓangaren damanka da kuma hagunka. Idan kuma sallah mai raka'a uku ce, kamar magariba, ko raka'a huɗu, kamar azahar da la'asar da isha. Idan kai kashi na farko na karatun tahiya, sai ka tashi ka ci kashi ragowar raka'a da ta rage, ko ɗaya ko biyun. A lura cewa a ragowar raka'a da ta rage bayan biyun farko, Fatiha kaɗai za a karanta, banda sura ko wani sashi na sura. Sai ka sake zama tahiya a karo na biyu, ka ci kashe tahiyar har zuwa sashi na biyu na salatul Ibrahimi, sannan kai sallama, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma kai sallama ɓangaren damanka da kuma hagunka. Bayanin sharaɗan sallah. Sharaɗan sallah su ne: Na ɗaya, Musulunci. Ba ta inganta ga wanda ba musulmi ba. Na biyu, hankali. Ba ta inganta ga mara hankali. Na uku, tsarkin dauɗa. Shi ne tsarkake jiki da tufa na mai sallah tun daga farawa har kammalawa. Na huɗu, tsarkin hadasi. Shi ne duk abin da ke warware alwala, shi ma tun daga farkon sallah har zuwa kammalawa. Ana buƙatar waɗannan tsarki a cikin kowace sallah ma'abociyar ruku'u da kuma sujada, kai har ma wani nan nata. Na biyar, shigar lokacin sallah. Na shida, niyya. Na bakwai, suturce al'auran namiji tana kamawa ne daga cibiya har zuwa gwiwa. Ita kuma mace baki ɗayan jikinta al'aura ne ga ajinabinta, sai dai fuskarta da tafukan hannuwanta. Na takwas, fuskantar alƙibla. Sai dai in a halarin caɓewar yaƙi ko kuma nafila a tafiyar da ya halatta a yi ƙasaru, kuma mutum ya zamo mahayi ne akan abin hawa. Wanda ya yi sallah yana kallon watan alƙibla, ba yana mai mantuwa ko rashin sani ba, har ya yi sallama, to ya sake ta har abada. Sai dai malamai sun yi saɓani a cikin wannan hukuncin. Haka hukuncin yake idan ya zamo bai yi sani da alƙiblar ba, ko kuma ya ganganta yin sallah ba a alƙiblar ba. Yaya musulunci yana da ƙa'idoji da tsare-tsare ga komai na rayuwa, musamman ma ibada. Wannan kaɗan ne daga ciki nake tsakuro maka a yanzu. Kafin ka yi ninkaya cikin taskar ilimi ka fahimci manufata. Ina ga yanzu mataki na gaba da za mu je domin gabatowa azahar shine karantar Fatiha daga littafin Allah, wato Alƙur'ani. Sauran abin da zai biyo baya za mu bi su daki-daki, mu tsara yadda za ka samu karantar su. Don za mu sake komawa baya mu yi cikakken bayani akan tsarki da muhimmancinsa. Ina fatan kana fahimtar duk abin da muke yi. Cikin raunin murya da sanyin gaɓoɓi Yohan ya amsa da ina fahimtar komai uncle. Ina kuma cikin ɗimbin farin ciki da kasancewa cikin wannan addini da ke cike da tarin hikimomi da ƙa'idoji ababen burgewa da ƙayatarwa. Tabbas tun a yinin farko na fara cin karo da ni'imomin musulunci. Ina fata da addu'a ci gaba da karo da su har ƙarshen numfashina. A yau ina jina kamar wani sabon halitta, kamar ba Yohan Goshbawa ba. Lallai babu abin da ya kai addinin musulunci natsuwa da kwanciyar hankali. Ya Allah, na gode maka da wannan ni'ima taka. Ina roƙon ka ci gaba da tabbatar da ita a gare ni, ba tare da yankewa ba koda da sakan guda ne a rayuwata. Cike da farin ciki su babu malam suka amsa. Hankaci Yohan ya sa ya ɗauki hawayen da suka cika masa idanu. Kafin ya durƙusa har ƙasa yana masu babu malam godiya da suka zame wa rayuwarsa sandar jagora wajen jawo shi daga duhu zuwa haske. Saurin durƙusa babu malam ya rungume shi. Yahaya ba mu ba ne, Allah ne. Mu kawai mun kasance ne daga cikin ƙaddararka ta alkhairi. Allah ya maka albarka, ya share hawayenka, ya yaye maka damuwarka, ya karɓi tubanka, ya shafe zunubanka da mu baki ɗaya. A tare suka sake amsawa da amin. A hotel kamar hankalin su Solomon a matuƙar tashe yake da rashin ganin Yohan. Gaba ɗaya sun tada hankalin ma'aikatan hotel ɗin da barazanarsu, saboda mai gadi ya tabbatar shi bai ga fitar Yohan ba. Haka ma wanda yake reception ya ce bai ga fitarsa ba. Ga kuma motocinsu duk suna ajiye, alamar bai fita ba a fahimtar su. Ganin ƙaramin magana na neman zama babba, Solomon ya kira Papa ya sanar masa halin da ake ciki. Cikin matsanancin tashin hankali Papa ya ce su kira layin Yohan ɗin mana. Sa duk wayoyinsa na nan cikin ɗakin, shi yasa ma muka fahimci ba da kansa ya fita ba kenan. Solomon da jikinsa har tsima yake ba mu Papa amsa muryarsa na rawa. Wata wawuyar tsawa Papa ya sake daka masa daga can, tare da sakin wani irin ihu kamar zai fasa gidan. Solo! In har yaro na ya shiga wani hali na rantse muku da Allah duk sai na kashe ku da hannuna. Na ba ku awa 5 kacal akan neman sa. Idan har kuka bari na iso Kano ku yi kuka da kanku. Kid ya yanke waya ba tare da ya bari Solomon ya ƙara ƙwaƙƙwaran numfashi ba. Sosai hankalin Solomon ya sake ƙololuwar tashi, haka ma sauran 'yan uwansa. Dan sun san wane ne Pastor Goshpower, sun san kuma abin da zai iya yi. Musamman ma akan Yohan da duk duniya bai haɗa san shi da na kowa ba. Suna cikin tashin hankali da taraddadin mafita, sai ga 'yan sanda kusan mota uku sun iso hotel ɗin bisa jagorancin DPO Emmanuel. Su masu hotel ɗin babban tashin hankalinsu kar sunansu ya ɓaci. Su ko su Solomon su ne suka san babban tashin hankalin da zai iya samun su, da su kansu masu hotel ɗin. Idan har ya tabbata an yi kidnapping ɗin Yohan a hotel ɗin ne, kamar yadda kowa yake tunani. Lokacin da su Solomon suke can cikin tashin hankalin tsoron cikar lokacin da Papa ya ba su akan sanin inda Yohan yake. Shi yana nan suna shirin tafiya masallacin Juma'a shi da su Baba Malam. Kowa ya kalli Baba Malam ɗin a yau zai fahimci yana cike da tsananin farin ciki. A cikin nishaɗin da ya shiga da shi cikin gidan nasa ya sake fitowa shi da wadda ta taimaka masa ya shirin masallaci. Yar tsokanar da yake ma ne Ya sa Nu'aima da ke zaune a falon tana gyara furut ɗin da Um ta saka ta, ta ɗago tana kallon su. Cikin washe baki ta ce, "Abba, yau dai kana cikin farin ciki Allah. Na ga tun safe fuskar ka sai annuri take." Daga Umar babu malam dariya suka yi. Ya matsa kusa da ita tare da kai hannu ya shafa kanta. "Tabbas yau ina cikin farin ciki, mamana. Saboda wannan farin cikin yau kyauta ta musamman na shirya miki ke da Muhammad. Don haka kafin na dawo ki shirya faɗa min abin da kike so." Sosai farin ciki ya sake kama ta. Ta shiga jera masa addu'ar fatan dawowa lafiya. Daga shi har Um amsa mata suke cike da kulawa, kowannensu na jinta a ransa sosai. Dan daga Um har baba malam ba ƙaramin so suke ma Nu'aima ba. Suna dannewa ne kawai saboda ƙarfafa ma kansu tarbiyyarta. Ga ɗimbin tausayinta da ke mamaye da ruhinsu game da matsalarta. Dan har yau da muke ɗin nan, baba malam bai gajiya wajen ci gaba da neman likitan nan ba. Yana kuma gaya wa Ubangiji da neman taimakonsa a kowane daƙiƙa. Bayan Umta ma baba malam rakiya ta dawo, a inda ta bar Nu'aima a nan ta sake iske ta tana kailular gyaran furut ɗin. "Ni kam na ga ta kaina da wannan hali naki, Nu'aima. Mutum ya ta abu sanyi sanyi kamar ba zai ƙara shi ba. Yanzu maimakon ki zauna ki aikin nan a kicin shine kika taho da shi nan kuma salon ki ɓata guri." Baki ta turo gaba tana ɓata fuska. "Yoni Um, idan fa na zauna a kicin ɗin wallahi Rabi damuna za ta yi da surutunta. Kin san ta dai, ko rediyo haka ta ganta ta ƙyale akan zan." Bam! Um ta make mata baki, hakan ne hana ta ƙarasa faɗa. Da sauri ta saki wukar hannun nata, hawa yana taruwa mata a ido. Um da ke hararta ta ce, "Sau nawa zan faɗa miki kan na sake jin wannan maganar banza a bakin ki, Nu'aima? Rabo bata girme ki ba? Ke wai yaushe ne zaki bar wannan tsiwar rashin kunya? Ita ɗin sa'ar ki ce?" "Ki yi haƙuri Um, ba zan sake ba Allah." "Ke ma sake mana, mara wayo kawai." Um ta faɗa tana hararta da barin wajen. Har ta kusa ƙofar sashen babu malam ta jiyo. "Ki yi ki tashi a wajen nan. Kuma kafin na fito ga man shanu can a kicin, ki ɗauka ki kai ma Adda. Kuma idan kin je ki zauna shiriri ta kar ki da ki ƙarasa abin da na saka ki." Sake ɓata fuska Nu'aima ta hawa yana ziraro mata. Sai dai bata ce komai ba har Um ta shige ciki, dan zuciyar gadon ta zo mata wuya. Duk yanda Um ta ce ta yi haka ta yi, sai dai da ta shiga kicin ɗin Rabi ta sha harara, da a ganin ta saboda ita ne Um ta mangare ta. Oho, ita bata ma san tana yi ba. Dan aikinta take yi, ko da ma ta shigo bata kalli inda Nu'aiman take ba. Tunda ta san ba sa doguwar magana lafiya sai sun yi faɗa. Man shanun ta ɗauka zuwa sashen Adda, sai da ta yi sallama kusan sau uku kafin aka amsa mata ciki ciki. Bata damu ba ta shiga tana ɗaure fuska, da har yanzu akwai fushin faɗan da Um ta yi mata a tare da ita. Kubura kawai ta iske zaune a falon. Dan kan ta ƙaraso ciki ta jeho mata harara. Ji ta yi kamar ta juya don haushi, amma sai ta daure ta ƙarasa faɗin. "Anti Kubura, Um ce ta aiko ni wajen Adda." Banza ta yi mata kamar bata ji ta ba. Har Nu'aiman ta fara yanke shawarar ta juya sai ga Hajara ta fito daga cikin ɗakin su, hannunta ɗauke da Alƙur'ani. "A'a, ai ke ce a wajen namu?" Ajiyar zuciya Nu'aima ta yi ta mai da kallonta gare ta. Fuskarta da ɗan damuwa ta ce, "Anti Hajara, Um ce ta aiko ni wajen Adda. Amma ina tambaya Anti Kubura ta yi min banza." Kafin ta ƙarasa ta ji saukar duka a bakinta. Kubura da ta yi dukan ta nuna ta da yatsa. Cikin magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Ke, don uwarki ni sa'ar ki ce?" "Kai haba Anti Kubura, daga tambaya? Yanzu dan Allah me miki zaki dakar mata baki? Menene abin laifi a nan to?" Hajara ce mai magana daidai tana ƙarasowa inda suke. Ta kama hannun Nu'aima da ke hawaye. Dama bakin bai gama mata zafi akan dukan da Um ta yi mata ba yanzu. Ga kuma Kubura ta ƙara mata wani. Jikin masifa Kubura ta kalli Hajara. "Ko za ki rama mata ne?" "Ba zan rama mata ba, amma Allah zai saka mata. Tunda duk wanda ya zalunci wani Allah na kallonsa. Nu'aima, je ki Adda na ɗakin ta, kin ji?" Kai Nu'aima ta ɗaga ma Hajara tana share hawayenta. Ba tare da ta ce komai ba ta nufi ɗakin Adda. Zuciyarta na mamakin yadda Kubura ke jin zafinta a 'yan kwanakin nan. Duk da dai dama ita babu wata shakuwa sosai a tsakaninsu tun da can. Sai dai bata taɓa nuna mata wani banzan hali irin na wannan karan ba. Tana gab da shiga ta tsinkayo murya Kubura na faɗin, "'Yar iskar yarinya. Ki taka a sannu don a tafin hannuna kike wallahi. In ba haka ba sai na tona asirin iskancinki a gaban kowa ya sani a gidan nan." Sosai gaban Nu'aima yayi bala'in faɗuwa. Dan ta san idan har Kubura ta faɗa abin da ta gani tsakaninta da Yohan a ranar tata ta ƙare. Da kyar ta iya haɗiye kukan da ya taho mata. Da mamaki Hajara ta kalli Kubura. "Haba Anti Kubura, wannan wace irin magana ce? Wai ni kan menene haɗa ki da Nu'aima mai zafi a 'yan kwanakin nan dan Allah? Ki shaƙe ni sai in faɗa miki." Kuburan ta faɗa a harziki. "Allah ya baki haƙuri." Hajara ta faɗa tana bar mata wajen, ranta fal da tunane-tunane kala-kala akan 'yar tsamar yayar tata da kuma Nu'aima da ta gaza fahimtar tushenta a 'yan kwanakin nan. Sai da Nu'aima ta yi sallama Adda ta bata izinin shiga sannan ta shiga ɗakin. Tsaye ta iske ta tana ninki abin sallah, alamar sallar ta idan. Ganin Nu'aima na shara hawaye ya sa fara a fuskar Adda gushewa a lokaci guda. Lafiya Nu'aima, me aka yi miki? Ba komai Adda, Um ce ta ce na kawo miki wannan. Sam Adda bata yarda da maganar Nu'aima ba, da haka ta yi shiru tana ci gaba da kallonta kawai ba tare da ta amshi man shanun ba. Nu'aima, ba na son shirme. Faɗa min gaskiya, me aka miki? Adda, wallahi Anti Kubura ce ta dakar mata baki, don wai kawai ta ce ta tambaye ta kina ina ta mata banza. Hajara da ke shigowa ɗakin ta ba mu Adda amsa. Cikin ɓacin rai Adda ta ce, Kubura? Eh wallahi Adda. Ni ba ma dukan ba ne ya ɓata min rai. Baki je da take faɗa min Aiman maganar banza ba. A kwanakin nan dama na kula tana matsa ma yarinyar nan a gidan nan. Haka ɗazu a Islamiyyar asuba. Dan kawai Nu'aima ta fiddo fa ɗin maman Sadiya daga aji saboda suna faɗa da wani yaro. Wallahi biki ga abin da ta yi mata ba. Alhalin bai kamata ta yi ma Nu'aiman magana ba, tunda yaran 'yan ajinta ne, ta fi ta sanin halin kowa a cikinsu. Kama hannun Nu'aima Adda ta suka fito ranta a ɓace. Hakan ya sa Hajara biyo bayansu da sauri ita ma. Kubura! Adda ta kwala mata kira ganin bata falon. Da sauri ta fito daga kicin hannunta ɗauke da plate ɗin abinci. Uban me Nu'aima ta miki kika dake ta? Sake tsuke fuska Kubura ta yi. Ta kalli Nu'aima da ta dukar da kai ƙasa tana hawaye har yanzu. Wani ɗan murmushin mugunta ta yi kafin ta kalli Adda. Adda, cewa ta yi na dake ta? Ni na faɗa ba ita ta faɗa ba, tunda a gabana aka yi komai. Hajara ta bata amsa kafin Adda ta yi magana. Munafuka kawai. Adda, ni ban dake ta haka kawai ba. Rashin kunya za ta yi min shi yasa. To amma shine zaki ce mata ‘yar iska? Kuma sirrinta yana tafin hannunki? Idan kin so zaki tona asirinta a gaban kowa? Wallahi Hajara zan sauya miki kamanni. Wai ni sa'ar ki ce ne? Kai, ya ishe ni haka. Ba na son rashin mutunci. To ba zan ɗauki wannan shashancin ba, kuna ji ina faɗa muku. Ku ɗin yaran goye ne da kullum ba ku da wani buri sai samun ciwon kai? Ku sani daga yau na sake jin makamancin wannan banzan al'amarin, wallahi sai na yi ƙololuwar ɓata mutum rai. Banda ke kullum girma kike kina cin ƙasa, Nu'aima ce ta zama abar tozartawar ki Kubura. To daga yau na sake jin wani abu ya sake fitowa makamancin wannan, zaki nadama a gidan nan. Kin ji na faɗa miki. Ta ƙare magana da matuƙar zafin rai tana sake yi ma Kuburan gargaɗi da hannu. Sai kuma ta jiyo ga Nu'aima da ke sauke ajiyar zuciya a jajjere. Nu'aima, je kiki wanke fuskar ki, kin ji? Kuma kar na ji wannan maganar a wani waje. Ki yi haƙuri. Kai Nu'aima ta jinjina ma Adda. Babu musu ta shiga toilet ɗin da ke falon ta wanke fuskar ta ta fito. Sallama ta yi musu ta fice ba tare da ta sake yarda ta kalli sashen da Kubura take ba. Har ga Allah hankalinta a tashe yake matuƙa da kalaman Kubura. Ko da ta koma sashen su ɗakinta ta shige ta shiga rera kuka. Nu'aima yarinya ce da bata tsoro sam. Amma yadda ta yi matuƙar damuwa da abin da ya faru jiya da ya kasa barin ranta, sai ta baka tausayi. Ta san tabbas wannan laifin na jiya ya sha bamban da kowane irin laifi, kuma duk wanda ya ji abin da ya faru sai ya yi Allah wadai da ita. Ƙila ma Baba Malam da Umsu tsine mata albarka. Sake rushewa ta da kuka kamar za ta shiɗe wajen jan zuciya. A haka ta san kayo muryar Um na kwala mata kira. Da sauri ta miƙe ta shiga share hawayen. Hatta nufi ƙofar fita sai kuma ta yi saurin dawowa. Dole ta shiga ta sake wanke fuskarta. Ta zo gaban madubi ta sa hoda da kwalli sannan ta fita. Zaune ta iske Babu Malam da Um a falo. Cikin raunin murya ta yi Babu Malam sannu da dawowa. Dukan lanta suka yi shi da Um. Babu Malam ya ce, lafiya kuwa na ga idonki kamar kin yi kuka mamana? Kafin ta yi magana Um da ke hararta ta ce, saboda na mata faɗa akan rashin kunya da ta iya. Dan ita ta zata faɗan da ta yi mata ne ya saka ta fushi har yanzu. Baba Malam bai ce komai ba, sai mai da kansa ya ga TV kawai. Fuska a ɗaure Um ta nuna mata tire ɗin da ke can center table. Ki ɗauka ki kai ma baƙo a falon baba. Kai kawai ta jinjina mata ta koma ɗakin ta ɗauko hijabinta. Ba tare da ta yi magana ba ta ɗauki tiren ta fice. Sai da ta fice gaba ɗaya sannan Baba Malam ya ɗauke kansa daga kallonta. Maidawa ya ga Um da ita ma take kallon nata. Addu'a ya kamata ki ci gaba da mata. Ba wai nuna fushinki da zafi fiye da kima ba. Har yanzu Nu'aima yarinya ce ƙarama. Sannan kin san lalurar da ke tare da ita. San ba ta buƙatar yawan takura. Ki fahimci ita wannan tsiwa ita ce ƙuruciyarta. Amma malam ka tuna fa ƴa mace ce ita. Gidan wani za ta je. Banda ma ƙaddara da ba yanzu tana ɗakin mijinta ba. Wallahi san ba na son tsiwon nan tata. Ban san a ina ta kwaso wannan banzan halin ba ne kam. Murmushi Baba Malamin yana miƙewa tsaye. To a yi haƙuri, za ta daina insha Allah. Ni ma zan zauna da ita anjima. Allah ya huci zuciyarki. Yanda ya magana ne ya sa Umi yin murmushi.
Don ta sake tabbatarwa yau mijin nata yana cike da farin ciki, musamman da ta san yafi kowa ƙin jinin tsiwar 'yar tasu. Murya a sanye ta yi sallama a ƙofar falon har kusan sau uku. Jin shiru ba a amsa bai saka ta tura kanta cike da haushi. Takaicin rashin amsa mata sallama da ba a yi ba ne ya saka ta ƙin kallon baƙon ma, balle ta san wane ne. A gabansa ta dangwara da tire ɗin. Murya a cinkushe ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Ina yini?" Shiru yanzu ma ba amsa ba. Wani sabon takaicin ya sake lulluɓe ta. Har ta yi niyyar dubansa ta sauke masa takaicinta, sai kuma ta tuna yanzu fa ta gama mata faɗa har da dukanta akan tsiwa. Sannan kuma bai kamata ma ta yi wani abin rashin hankali ba, tunda bata san wane ne bakon nasu ba. Za ta iya yiwuwa babban mutum ne, sa'an Baba Malam ko kuma cikin yayinta. Haɗi ya haushinta ta yi ta nufa hanyar fita za ta bar falon. Yohan da tun shigowarta idanunsa na kan wani littafi da Baba Malam ya bashi ya duba, ya ɗan ɗago kansa, don san bai ji sallama ta ba balle ma shigowarta. Sai gilmawa ta kawai ya gani yanzu da take ƙoƙarin fita. Cikin tsautsayi ta bugi ƙaramar jakar da ke gefensa da ƙafa. Baya ta yi taga-taga za ta faɗi. Cikin sa'a ya saurin saka mata ƙafa don kare ta. Bisa tsautsayi sai ga ta akan cinyarsa ɗare-ɗare. Duk da ya canza kayan jikinsa, mayataccen ƙamshin turaren na nasa na manne da shi. Shaƙa ɗaya Nu'aima ta yi azamar ɗagowa cikin tashin hankali da tsantsar takaici. Idanunsu ne ya shige cikin juna. Cike da firgici Nu'aima ta sake ware idanunta da kware baki za ta yi masa ihu, saboda har ga Allah ta tsorata da ganinsa. Saurin saka tattausan hannunsa ya rufe mata baki rufe ma, tare da sake manne ta a jikinsa sosai, shi ma cikin ɗan firgici. Wani irin mugun bugawa ƙirjinta ya sake yi, jikinta ya ɗau ɓari kamar wadda aka jefa a cikin garwashin wuta ko kuma a kan lantarki. Ta shiga mutsu-mutsun ƙwace kanta tana kai masa duka. "Oh my God, just relax, please calm down," ya faɗa yana janye hannunsa duka daga jikinta. Cikin rawar jiki hawa yana zirara ta miƙe. Sake bigewa ta da kujera ƙafarta ta tusguɗe. Ya sake yin gaba kuma za ta kifa, ya yi azamar riƙo mata hannu ta sake dawowa jikinsa. "Wayyo abba na, ɗan iska." Ta wage baki iya ƙarfinta za ta faɗa, ya azama saka hannu ya sake toshe mata baki da kuma manne ta sosai a jikinsa, yanda ba za ta iya koda motsawa ba. "Wa iyazu billahi! Iskancin naku da rashin tsoron Allah yau har a falon malam?" Kubura da ta shigo falon kamar an jeho ta ta faɗa, hannu bisa kai tana wani waro idanu waje. Tashin hankali. Tsabar ruɗiya Nu'aima har da guntun fitsari ta saki a wando. Bata ma san ta saka gwiwa hannunta ta kai ma Yohan duka ba, sai ko ya sauka a gefen cikinsa. Saurin sakinta yana faɗin "Ouch!" Dan har ga Allah ya ji zafi. Ya saurin ɗora hannun nasa akan cikinsa. Ya riƙe yana watsa mata mayan idanunsa masu haske da cikar gashi. Nu'aima da ke ja da baya tana hawaye da kallonsa da kuma kallon inda Kubra take tsaye. Ta ce, "Ɗan iska kawai, Allah ya isa ban yafe maka ba. Wallahi daga yau ka sake ƙoƙarin taɓa min ko da hannu ne sai na illata maka wannan fuskar taka mai kama da jan ƙosai. Na tsane ka wal." "Ke ‘yar iska, babu wani pretending, kin ji?" Kubra ta faɗa tana ƙarasowa cikin falon sosai. Nu'aima da ke kuka kamar ranta zai fita ta ce, "Wallahi Anti Kubra ba abin da kike tunani ba ne. Wallahi tallahi kin ji na rantse, ba mistake ne hakan ya sake faruwa yau ma. Shi ne fa ya, ke da Allah saurara mun. Mahaukaciya kika ɗauke ni irin ki kome. Na ganki da ido na a saman cinyarsa kuna tsotsan bakin juna, sannan ki hawa mini wani rantsa-rantsan banza. Kin san Allah? Idan kika sake cewa tak, sai na kurara ihu yanzu nan kowa ya san halin da kuke ciki." Ƙasa Nu'aima ta durƙushe tana ƙara sakin wani kuka mai ban tausayi. Yayin da Yohan san bai fahimci abin da Kubra take faɗa ba, ya zuba musu idanu kawai yana kallon su. Juyowa Kubra ta gare shi. Sai dai wani shegen kwarjini da cika haibarsa ta yi bala'in cika mata ido. Muƙut ta haɗiye maganar tata, ƙirjinta na wani irin bugawa da sauri-sauri. Cikin subutar baki ta furta, "Tsarki ya tabbata ga Allah." Sake ɗaure fuska Yohana ya fiye da da, da a rayuwarsa ya yi mugu-mugun tsanar kallo, musamman ma irin wanda Kubaran take masa na ƙurilla a yanzu. Duk da ba wai ya ji me take faɗa ɗazu ba, sai dai ya fahimci ba magana mai daɗi take ma Nu'aima ba. Dan haka ya watsa mata wani mugun kallo da manyan idanunsa yana miƙewa. Ganin ya nufo ta yasa ta yi saurin zabura ta yi baya. Sai dai ga mamakinta ya ma ɗauke kai daga gare ta baki ɗaya. Raɓa ta yi nufi inda Nu'aima ke durƙushe har yanzu tana kukan tashin hankalin da ta san yau babu makawa sai Kubura ta tona mata asiri. Hankaci bai ciro daga aljihunsa tare da tsuguna a gabanta. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Hello." A razanar Nu'aima da bata san isowar tasa ba ta ɗago don jin muryarsa dab da ita. Ta waro idanu waje sosai, da saurin duban inda Kubura take tsaye tana kallon sa kamar ta samu talabishin. Kamo hannunta yi, da sauri ta dawo da dubanta gare shi tare da fusgewa da ƙarfi. Sai dai ko gezo bai yi ba, balle ta yi tunanin ƙwacewar.
Kai wani irin?
Ya tsaya saka akan bakinsa. Shhh! Ya faɗa cikin katse ta da zazzaro mata idanunsa sosai. Rub, ta yi saurin rufe bakinta kuwa. Don wani irin shakkarsa da tsoronsa da bata taɓa fuskanta daga gare shi ba, shi ne ya shige ta a yau. Ga wani irin kwarjini mai bala'in cika idanu da ya mata. Ba tare da ya magana ba ya saka mata hankacif ɗin cikin tafin hannunta, tare da matso da fuskarsa dab da tata. Cikin wata irin raunaniyar murya ya ce, "Silly girl." Baya ta ja jikinta, daidai da sakar mata hannu da ya miƙe shi ma. Ba tare da ya kalli ko inda Kubura take ba ya ɗauki jakar da Nu'aima ta tuntuɓe da ita ya fice abinsa. Ya tabbata idan ya ci gaba da zama a falon to lallai zai iya aikata abin da shi kansa ba zai yafe ma kansa ba. Dan duk da bai ji mai Kubura ta faɗa ba, ya fahimci ba abu ne mai daɗi ba, musamman yadda Aima take ta kuka. Yana ficewa Kubura ta bi bayansa da sauri. "Anti Kubura!" Nu'aima ta faɗa da hanzari tana miƙewa ita ma. Amma san Kubura bata ko jiyo ba, balle ta nuna za ta saurare ta, ta yi ficewarta. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala, wa anta taj'al al-hazana idza shi'ta sahala. Ya Allah, babu wani abu mai sauƙi sai abin da ka sanya shi ya zama mai sauƙi. Kuma kai kana sanya tsanani idan ka so ya zama sauƙi. Nu'aima da ke jin wata jijiya na neman zubar da ita ta faɗa tana mai dafe kanta da sauri. Da kyar ta iya kai hannunta domin lalubar bango. Sai dai kuma ina, bai kai ga bangon ba, wani duhu ya mamaye idanunta. A take ta zube ƙasa jikinta na karkarwa saboda wani irin bala'in sarawa da kanta ya mata a lokaci ɗaya. To ai shi kenan, kaya ya tsinke a gindin kaba ko? Ciwonta ya tashi a daidai lokacin da likita yake nan. Addu'a Baba Malam ta amsu. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin badakalar da za ta biyo bayan abin da Kubura za ta faɗa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.